Kafin mu yi magana game da ƙungiyar Barcelona, labari na farko shine dan wasan Lionel Messi ya sanar da ƙirƙirar sabuwar gasa ta matasa mai suna Messi Cup, wacce za a gudanar a birnin Miami cikin watan Disamba mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kuma gasar za ta kasance ta 'yan ƙasa da shekaru 16, irin under 16 haka. Kuma za ta haɗa manyan ƙungiyoyi daga ƙasashe daban-daban. Kun ga da kwai ƙungiyoyin sun haɗa da kwai River Plate daga ƙasar Argentina da Newell's Boys ma daga ƙasar Argentina. Sannan akwai Inter Miami daga America, akwai ƙungiyar Barcelona daga Spain kenan, sannan akwai ƙungiyar Atletico Madrid su ma daga Spain, ga Chelsea da Manchester City daga England, sannan kuma akwai ƙungiyar Inter Milan daga Italy. Kuma farashin tikiti na shiga gasar zai fara ne daga dala 120. Game da Barcelona, a halin yanzu dai ƙungiyar na cikin wani mummunan hali yayin da rikicin rauni ya ɓarke ya tsananta a ƙungiyar. Kuma yanzu kun san kwanaki 11 kacal rage kafin wasan El Clasico wanda za a buga filin wasa na Santiago Bernabeu. Yanzu dai akwai 'yan wasa guda takwas da ke fama da rauni a halin yanzu, kuma daga cikin su dan wasa Robert Lewandowski na shi kan an tabbata zai daina bugawa saboda raunin biceps femoral da ya samu, yayin da ɗan wasa Dani Olmo shi ma kusan tabbas ba zai buga wasan El Clasico ba saboda raunin soleus. Idan ka duba zaka ga kusan 'yan wasa guda biyar kenan aka tabbatar ba za su samu damar buga wannan wasan ba, za su rasa wasan El Clasico. Kun ga da kwai ɗan wasa Marc Andre ter Stegen, da kwai ɗan wasa Gavi, da kwai ɗan wasa Joan Garcia, da kwai ɗan wasa Robert Lewandowski, sannan ɗan wasa Dani Olmo. Sannan waɗanda ake sa ran za su iya dawowa kafin wannan wasan, ko in ce kusan an tabbatar, da kwai ɗan wasa Ferran Torres, da kwai ɗan wasa Lamine Yamal, da kuma ɗan wasa Fermin Lopez, su uku ne. Sannan ɗan wasa da ke cikin shakku, ina ji ɗan wasa Raphinha ne kawai, saboda wannan samun cikas a murmurewarsa dai yanzu dai an tabbatar zai rasa wasan Girona, kuma ana fata zai kasance cikin shiri kafin wasan El Clasico. Sai maganar ɗan wasa Frenkie de Jong, yanzu dai an tabbatar ɗan wasan ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar Barcelona har zuwa shekarar 2029, kuma sabon kwantiragin zai rinka bashi albashin euro miliyan 9 zuwa 10 a kowace shekara, net kenan. Kuma release clause ɗinsa ta tashi daga euro miliyan 400 zuwa euro miliyan 500 kamar yadda rahotannin suka tabbatar.